Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tayar. A yau muna Asabar 25 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Disamban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Babban bankin ƙasa CBN ya gargaɗi 'yan Najeriya da su yi hattara akan yadda wasu ɓata gari ke yin amfani da jabun kuɗaɗe wajen yin siyayya a kasuwanni da sauran gurare a ƙasar. CBN ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, inda ya buƙaci wato inda bankin ya buƙaci da dukkan bankuna, guraren ajiyar kuɗi, 'yan canji da sauran jama'a da su ƙara sanya idanu tare da ɗaukar duk wani matakin kariya akan lamarin. A nan kuwa, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga mahukunta da su tabbatar da sun yi adalci ga waɗanda harin bam ya hallaka a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Alhaji Sa'ad ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a fadar sarkin jama'a na 11 da ke garin Kafancan a jihar ta Kaduna. Sarkin ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin sun tsaya tsayin daka don tabbatar da adalci wajen ganin an yi wa mutanen adalci. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gudanar da wani zama da shugabannin jam'iyyun siyasa da sauran hukumomin tsaro a jihar akan ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a jihar bayan hukuncin da kotun ƙoli a Abuja za ta yanke kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar. Rundunar ta gudanar da taron ne a ranar Juma'a a hedkwatar hukumar da ke jihar, inda ta buƙaci da jam'iyyun da su ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya bayan faɗar sakamakon zaɓen gwamnan jihar ta Kano. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta sake gina garin Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi, garin da jirgin soji ya hallaka mutane da dama. Shettima ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da ya kai garin a ranar Alhamis. Shettima ya ce gwamnatin za kuma ta gina gida wato za ta gina gidaje da ɗakunan shan magani da asibitin dabbobi, tare kuma da sanya musu wuta mai amfani da hasken rana a cikin garin. A nan kuma, hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya NCS ta musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa an yunƙurin yin garkuwa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele da ke tsare a hannunsu. Shugaban hukumar Halliru na Baba ne ya bayyana hakan, inda ya ce babu ƙanshin gaskiya a jita-jitar da ake yaɗawa cewa hukumar DSS da EFCC sun yunƙurin garkuwa da Emefiele. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tara Muhammad Sada da ku, ni Khadija Ahmad Sani ke cewa mu kasance lafiya.